بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد خاتم الأنبياء وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. صدق الله العلي العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiyarmu ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan muhalli a cikin wannan shiri Rayuwar Ma'asumai alaihimussalam, shiri wanda wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai albarka take gabatar muku. Masu kallonmu masu girma, idan dai kuna biye da mu a shirin da ya gabata, mun fara magana dangane da abin da ya shafi haihuwar Imam Ali alaihi salam, inda muka kai ga magana dangane da ruwaya wacce ta zo daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, inda Jabir bin Abdullahi al-Ansari yake cewa: sa'altu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an miladi amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: ah ah, laqad sa'altani an khair mauludin wulida ba'di. Inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqani wa aliyan min nurin wahidin, thumma naqalna min sulbihi fil aslab at-tahirat wa kuma ila al-arham at-tayyibat, ثم نقلنا من صلبه في الأصلاب الطاهرات إلى الأرحام الطيبة، فلم نزل كذلك حتى أطلعني الله تبارك وتعالى من ظهر طاهر وهو عبد الله بن عبد المطلب، فاستودعني خير رحم وهي آمنة. Kusan ina iya cewa a nan gurin ne muka kasance, sai ya zama lokaci ya ƙure mana. To alhamdulillah, yanzu zai zama mun ci gaba inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ba Abdullah bin, ko in ce Jabir bin Abdullah al-Ansari amsa dangane da cewa lalle ka min tambaya dangane da mafi alherin abin haihuwa bayan ni, ka sani cewa ainihin ni da Imam Ali alaihi salam, ko kamar da shi annabi yake cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala khalaqani wa aliyan min nurin wahidin, ni da Ali Allah ya halicce mu daga haske guda ɗaya, sannan ya dinga wato ciratar mu, ya dinga jujjuya mu daga tsatso zuwa ga tsatso, ko kuma shi tun daga tsatson shi annabi Adam zuwa ga tsatso masu tsarki, kuma zuwa ga mahaifofi arham wato masu tsarki su ma, har zuwa lokacin da wato mun kasance a haka daga ɗa zuwa ga kaka, zuwa, ko a ce daga kaka zuwa ga ɗa, daga wani kakan zuwa ga ɗa, haka haka haka, har zuwa ga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya cirato ni ya saka ni a cikin tsatsan wato Abdullah, ya kuma saka ni a cikin ainihin mahaifar Aminatu salamullahi alaiha. Sai yake cewa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa thumma atla Allahu tabaraka wa ta'ala aliyan min zaharin tahirin wa huwa Abu Talib. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya cirato, ya Shi Imam Ali alaihi salam, Ali alaihi salam, daga zuwa ga ainihin wato ko ya saka shi a cikin wato tsatsan Abu Talib alaihi salam. Wastauda'ahu khaira rahimin, ya saka shi a cikin wato ainihin mahaifa mafi alheri, mai alheri, wato wahiya Fatimatu bint Asad, ita ce Fatima bint Asad. Ita ma wannan ruwaya din kusan zan iya nan wato sai zama wastauda'ahu khairu rahimin wahiya Fatimatu bint Asad, sai zama ya saka shi a cikin wato mafi alherin mahaifa wacce take cikin wato mahaifar Fatima bint Asad. Wannan shine yadda Imam Ali alayhi salam ya dinga ainihin jujjuyawa cikin ainihin abin da ya shafi tsatso bayan tsatso. A ya yanayin kissar haihuwar Imam Ali alayhi salam ta kasance, kamar yadda a baya a zaman da ya gabata na yi ishara, wanda kuma wato abubuwa ne, kissa ce ko tarihi ne da yake cike a cikin littattafan musulunci sunnatan wa shi'atan, cewa ga inda aka haifi Imam Ali. To ya kissar wannan haihuwar tasu ta kasance, tunda yanzu ya tabbata cewa malaman tarihi, malaman musulunci kakaf sun tabbatar da cewa an haife shi ne a ɗakin Ka'aba. To ya yanayin haihuwar tasu ta kasance, wato ya yanayin kissar haihuwar ɗin ta kasance? Malaman tarihi da kuma malaman ruwaya, hatta malaman hadisi, hatta ma wasu daga cikin sauran malamai a cikin tafsiransu, za ka samu inda suka ishara akan cewa yayin da ainihin naƙuda ta bujirowa ainihin ita mahaifiyar Imam Ali alayhi salam Fatima binta Asad, sai ya zamana ta tunkari ɗakin Ka'aba, wato ta tunkari Ka'aba. Mai ruwaya ɗin yake cewa Fatima binta Asad ta kasance tana cewa lokacin da ta zo ɗakin Ka'aba ta tunkari guri ɗin, ta isa wannan muhalli ɗin inda ɗakin Ka'aba yake, sai take cewa ya Rab inni mu'minatun bik, ya Ubangiji ni mai imani ce da kai, wa bima ja'a min indika min rusulin wa kutub, da kuma abin da ya zo daga gare ka na annabawa da littattafai. Wa inni musaddiqatun bi kalami jaddi Ibrahim, sannan ni mai gazgatawa ce ga zancen kakana Ibrahim. Wannan ruwayan ma na san ita ma akwai waɗanda suke da matsala da ita. To amma alhamdulillah bayananmu na baya sun tabbatar da cewa waɗannan bayan Allah ɗin suna nan akan sun kasance akan milla ɗin kakansa Annabi Ibrahim. Su muwahhidai ne, duk da cewa Qurayshawa ko a ce Larabawan Makka sun kasance gidaje daban-daban, sun kasance ainihin masu bautar gumaka da sauransu da sauransu, amma Hashimawa waɗanda suke tare da wannan gida ɗin su sun kasance ainihin muwahhidai ne, suna nan akan milla ɗin kakansu Annabi Ibrahim. Na haka wannan abin yana ƙara tabbatar da haka ne. Lokacin da aka ce waɗannan bayan na Allah sun kasance akan addinin kakansu Annabi Ibrahim, sai kuma aka zo aka gani ga sha aikace. A baya ma mun yi ishara lokacin da shekarar da aka haifi Annabi, kakansa Abdulmuttalib ya zo ya yi addu'a a gaban kowa cewa Allah wannan ɗakin naka ne ka kare shi. Inda gumaka yake bautawa zai ce Hubal ne ko Lata ko Uzza ko wani abu, amma sai ishara ga Allah mabuwayi ya ce ka kare ɗakinka. Na haka ita ma gashi yanzu jika ce ta Abdulmuttalib, sai take cewa ya rabu inni mu'minatun na'am wa inni musaddiqatun bi kalami jaddi, kuma ni na imani mai gasgatawa ce ga zancen kakana Ibrahim, wa annahu banal bait al-atiq, sannan kuma shine gina wannan ɗakin, shine Annabi Ibrahim shi ya gina ɗakin Allah, Baitullah, Baitul al-Ka'aba, Baitullahi al-Atiq. Sannan take cewa fa bi haqqil ladhi bana hadal bait, ina roƙonka domin daraja ko daraja wato ko haƙƙin wannan wanda ya gina wannan ɗaki, wa bi haqqil mauludil ladhi fi batani, da kuma albarkacin wato abin haihuwar da ke cikin ciki na ɗin nan, illa ma ya sarta alayya wiladati, wato ina kamun kafa ka sauƙaƙa min wannan haihuwa tawa, domin dama a lokacin ta kasance tana cikin naƙuda. A wannan ɗakin Ka'aba, a wannan guri ta wannan addu'a ɗin. Ƙala Yazid ibn Qa'nabin, wanda shi Yazid ibn Qa'nab yana cikin ainihin waɗanda suka yi wannan ruwaya ɗin, shi ma akwai maganganu a kansa, duk da cewa ainihin wasu sun yi maganganu a kansa. Wannan bahasi ko wannan sira da wannan tarihi da muke yi ba mahalli ne da ainihin za a yi tahlilin komai da komai ba. Ainihin shi ba a tsara shirin da irin wannan nau'o'in bahasin ba, cewa a koma a bi ruwaya, a bi sanadi, a bi marwaita, a ce kaza, a ce kaza, tahalili da sauransu. Wannan lokacin shi da guraren shi daban. Wannan dai mu muna karanto sira ne, illa iyaka wani lokaci mu ɗan jeho magana kaɗan mu wuce kawai. Wasu malamai sun yi maganganu akan shi, ai mushriki ne da sauransu da sauransu, da haka bai ta inganta ba ruwaya shi da sun ya tabbata cewa al'amarin ba haka yake ba. Ruwayoyi na haihuwar Imam Ali mutawatirai ne, ba shi kaɗai ne marwaicin ba. Na'am, yana daga cikin ruwayoyi da suka mashahara, wato yana cikin mashahurai na ruwayar, saboda shi a gaban shi aka yi. A lokacin ba shi kaɗai ba ne ba, akwai su Abdullah, su Abbas. Shi yake cewa fara'aitul baita qad an zaharihi. A lokacin da Sayyida Fatimatu binta Asad take wannan addu'a ko ta gama wannan addu'a, sai yake cewa sai na ga ɗakin wato ya buɗe, ya tsage ta bayansa. Wa dakhalat Fatimatu fihi, sai mahaifiyar Imam Ali alayhi salam sai ta shiga ciki. Bayan ta shiga, me ya faru? Wa gabat an absarina, sai kuma ta ɓace daga ganinmu. Wa ada ila halihi, wannan ɗakin, wannan bangon da ya tsage sai kuma ya koma ya rufe. A nan gurin yana da kyau mu san wani abu ko mu fahimci wani abu, cewa hatta da aka haifi Imam Ali alayhi salam, wanda daraja ce mai girma haihuwar shi a ɗakin Ka'aba, akwai darussa masu yawa. Ɗakin Allah mai tsarki ne, don haka kuma shi wanda aka haifa mai tsarki ne, shi ya sanya ma haihuwar shi ma ta kasance a ɗaki mai tsarki. Wannan darasi ne. Sannan ɗakin nan ba wai mukulli aka zo, ɗakin nan yana da ƙofa, kowa ya sani ɗakin Ka'aba yana da ƙofa, kuma akwai mukullin ƙofar. Ita ba wai mukullin ta zo ta karɓo ba, ko wani mai buɗe ƙofa mai kulle ya zo ya buɗe mata ba. Bangon ɗakin ne ya tsage, ya tsage mata sai ta shiga. Tana shiga sai ya koma ya rufe da ita a ciki. Shi ya sanya Yazid bin Ka'anab yake cewa fara aina maza a wagabat an absarina, wagabat an absarina, sai ta ɓace daga ganin mu. Wa ada ila halihi, sai ɗakin ya koma ya rufe, ya koma kamar yadda yake, bangon ya shige, ya koma yadda yake kamar bai taɓa tsagewa ba. Yake cewa mun yi ƙoƙarin buɗewa, wato sun yi ƙoƙarin su nemo a kawo mukulli, aka kawo mukulli a buɗe ƙofar a shiga, saboda abu ne wanda yake baƙo, ba a taɓa gani ba. Mutane suna zaune gefen Ka'aba suna hirarsu da sauransu, lokaci guda jama'a da yawa kawai suka ga mace ta zo, sun santa kuma tunda duk a tare ake a Makka. Suka ga ta yi addu'a, suka ji addu'ar da ta yi, suka ga ɗaki ya tsage, bango ya tsage, kuma suka ga ta shiga, ya koma ya rufe. Sai suka ce a bari mu je mu ɗan so mu kulle mu buɗe mu ga me ke, wato me ke gudana ne, me ake ciki ne, me ya faru ne, mu je mu gane wa idanuwanmu.
Yake cewa muka yi muka yi ainihin a buɗe wannan ƙofa, ina wannan ƙofa ba ta buɗu ba, ƙofa ta ƙi buɗuwa. Ya ce sai muka haƙura, muka tabbatar cewa lalle wannan lamari daga Allah yake. Sayyida Fatima bintu Asad ta kasance a wannan ɗaki kwana huɗu, kwana huɗu ta kasance a wannan ɗaki. Daga ita sai mahalicinta, sai abin haihuwarta Imam Ali alaihi salam. Sai da rana ta huɗu ta zo, sannan sai ga ta ta fito ta inda ta shiga, aka ga ƙofa ta, ba zan ce ƙofa ba, aka ga bango ya kuma tsagewa ya buɗe, sai ga ta ta fito tana riƙe da ɗanta a hannunta, Imam Ali alaihi salam. Alhamiri yake cewa waladathu fi haramil ilahi wa amnihi wal baitu haythu fana'uhu wal masjida wal baitu haythu fana'uhu wal masjid bayda'un tahiratu thiyabi karimatun bayda'u tahiratu thiyabi karimatun tabat wa taba waliduha wal mauludi ma laffa fi khiraqil qawabili mithluhu illa ibn amina annabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan wato Alhamiri ne yake wannan waƙa dangane da ainihin haihuwar Imam Ali alaihi salam. Yake cewa wato waladathu, wato ta haife shi, mahaifiyarsa kenan, fi haramil ilahi, a cikin ɗakin Allah, a cikin Ka'aba, tare cikin aminci, cikin ɗakin Allah da kuma amincin Allah. Shi ko ɗakin nan ya kasance, na'am, wato shi ɗaki ɗin ya kasance waje ne na kariya, fana, wato kama a ce wajen maguda wadda mutum wato ya nemi mafaka. Na'am, ɗaki ne a lokaci guda mafaka ko masjid ne, masallaci ne. Ita mahaifiyar tashi bai da wato fara ce kuma tsarkakakkiya ce. Na'am, a baida'u tahiratu thiyab, wato tana sanye da abin da ya shafi wato farare kuma tsarkakakkun kaya, karimatun mai karamci. Yake cewa tabat wa taba waliduha, wato abin nan da ake cewa tayyaballah, Allah ya yi albarka, Allah ya yi falala, wato ta tsira, ta kuɓuta, kuma abin haihuwarta shi ma ya kuɓuta, abin alfahari. Ma lafafi to alhamdulillah, afuwan da yake ainihin lokacin namu ya zo ainihin ƙarshe, ina ganin za mu tsaya a kan wannan gaba ɗin, sai ya zama insha Allahu kamar da yadda muka saba, sai ku tarbe mu a shiri na gaba. Kafin wannan lokaci muke yin ban kwana da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.